Sirrin Ɗaukaka kashi na 12. Na shiga uku Ummi, aure? Wani auren da shi da babu duk ɗaya. Ta ya Ummi? Gaskiya ba zai yiwu ba. A guje na yi ɗaki tare da banko musu ƙofa, duk sun yi tsaye, kuka nake kamar raina zai fita. Ina da ilimi da na san da wannan auren yaushe zan riƙa kula Sanabil. Wayyo Allah! Komawa na yi kamar ƙaramar yarinya daɓas na zauna ina ƙirga yatsuna yau shekara ta 24. Tun ina da 14 aka ƙaƙaba min wannan jagon ɗin. Inda nake ajiyar kuɗi na je na cire 80,000 na nufi falo kamar mahaukaciya har yanzu suna tsaye har da shi da ya shigo. Watsa mishi kuɗin na yi, wallahi ba zai yiwu ba. Ban manta jahilcin da suka nuna min ba. Ga inda ake so na ake karrama ni, me zai kai ni cikin uƙuba? Ga kuɗinka har da ƙari na maka, ka bar ni, na roƙe ka don girman Ubangiji. Naƙasa ni za ku yi, za ku kassara min rayuwata. Zubewa na yi saman gwiwoyina, ka dubi girman Allah da darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka raba ni da nauyinka, wallahi ban tsara tafiya da kalarka ba. Ban tsaga zama ƙarƙashin inuwarka ba, ban shirya wa matarka Nafisa Zainab Fure ba. Haukata ni za su yi, kai ma ba su barka ba bare ni loma ɗaya, ka yi wa girman Allah ka sawwaƙe min. Riƙe kafaɗunta Araf yayi yana murmushi, kai wallahi sai yanzu na ƙara jin son kasancewa da ke, ga jarumta ina hangowa ƙwayar idonki, wannan ragwantar ba na jarumar mace irin Hauwa'u Jidda ba ce. Daure amaryata, daure ki razana mini su, daure ki ƙwace musu ni. Cike da murmushi ya ƙarasa maganar, ƙwacewa na yi a'a, ban isa na karɓi Mu'azzam ba. Kuka wiwi har da majina, ƙazama ba zan yi ƙawance da ke ba gwara Nuwaira na. Kwanciya ne cike da tausayi Halima ta ce, to uncle ta ce ba ta yin ka ni ka daina sa ta kuka. Kamar za ta fasa ihu ta ƙarasa maganar, daƙuwa Ummi ta mata, ku bar nan, ta daka musu tsawa. Amma Ummi bar nan Hanisa. Suna barin wurin Ummi ta rufe min baki. Sha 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 kawai. Kwashi kuɗi ki bar min nan kafin na shiga jikinki. Miƙewa ne a zuciye na yi hanyar ɗaki, dawo ki kwashe, wallahi ko juyowa ban yi ba. Haka na bar ta nan ta shiga faɗa, inda take shiga ba nan take fita ba, domin ranta yayi bala'in ɓaci. Tashi ka tafi. Sanin ranta na ɓace ne ya hana shi mata magana, haka ya tafi bayan ya tura mata kuɗin da ta buƙata. Ko da na je ɗaki suna tsaye, ganin shigowa ta yasa suka nufo ni. Ku bar ni, abin da na ce kenan tare da kwanciya a ƙasan kafet. Wani irin kuka nake ina tuna rayuwar da na yi da Sanabil cikin ƙanƙanin lokaci. Da sauri na kawar da tunanin tare da yin istighfari, tuna matsayina da nake da shi a yanzu. Haka muka yi kwanan baƙin ciki domin ko abinci na kasa sakawa cikina, su ma ganin ban ci ba ya hana su cin abincin. Ko hirar da muke na gajeren lokaci ba mu yi ba. Juyi kawai nake can barci ya ɗauke ni mafarki. Zaune nake ni kaɗai a wani fili mai shegen duhuwa. Ba ka jin motsin komai sai kukan ababen halitta. Sunkuyar da kaina na ƙasa, wani irin kuka nake ina lalube. Can na hangi mahaifiyata, da sauri na ce, Umma na, don Allah ki taho gare ni, za su kassara rayuwata. Ƙoƙarin miƙewa nake amma na kasa tashi. Bata ce komai ba amma daga inda nake ina hango hawaye idanunta. Sallaya ta shimfiɗa ta hau sallah. Kuka nake sosai kamar ƙiftawar baƙin abu ta fiska na ya sa ni farkawa. Nan na kunna wutar ɗakin shiru na zauna riƙe da kaina da ke wani irin juyawa. Can na tuna mafarkin da na yi da mahaifiyata, wanda rabon da na yi mafarki da ita na manta. Jiki a mace na nufi banɗaki, tsarki na yi tare da ɗauro alwala. Agogon ɗakin na kalla na ga ƙarfe 2:06. Sallaya na shimfiɗa na tada sallah. Nafila na yi raka'a huɗu, cikin sujjadar ƙarshe na fashe da kuka ina roƙon Allah, ya Allah ni baiwarka ce, ya Allah ka fi kowa sanin sirrin da ke ɓoye, ya Allah na yi tawassuli da sunayenka tsarkaka, ya Allah ka jiɓaci lamurana, Allah ka kawo mini agaji cikin rayuwata, Allah idan akwai alkhairi a cikin tarayyata da Arab, Allah ka tabbatar, in kuwa babu alkhairi Ubangiji ka nisanta ni da shi kamar yadda ka nisanta sama da ƙasa. Allah babu wani abun bautawa sai kai, Allah ban haɗa ka da kowa ba, Allah da kai kaɗai na dogara, Allah ka sauƙaƙa mini. Haka na rinƙa kuka nake gaya wa Allah damuwata har ƙarfe 4:40 kafin ta idar da sallarta. Tana zaune aka yi kiran sallar farko, lokacin na ƙaratowa.
Ta maƙe ƙafar Hanisa da Halimatu. Komawa ta yi ta gabatar da raka'atanin fajr kafin ta yi sallar asubahi. Ko da ta idar bata koma ta kwanta ba, fitowa ta yi ta hau gyaran falon. Hanisa da Halima suka hau shara. Tana kammalawa ta nufi kicin ta ɗora musu abin kari. Kunun tsamiya da alale ta yi, sannan ta soya musu dankali. Tana gamawa ta gyara abin da ta ɓata, ta je ta yi wanka. 7 na yi ta ji motsin Ummi. Ɗakinta ta nufa ta same ta zaune tana duba littafin addini. "Ina kwana, Ummi?" ta faɗa tana sunkuyar da kanta ƙasa. Ba tare da ta ɗago ba ta amsa mata. Jikinta ne ya mutu. Cikin sanyin murya ta ce, "Don Allah Ummi, ki yi haƙuri. Insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Babu komai." Kuka na saka mata ganin ta ƙi ta kalle ni. Na riƙe hannunta. "Ummi na, fushinki masifa ce a gare ni. Zan miki komai, ba zan sake saɓa wa umarninki ba. Don Allah ki yafe min." Kaɗan ya rage hawaye bai zubo mata ba, ganin yadda Jidda take roƙonta. "Na yafe miki, Allah ya yafe mana." "Na gode Ummi na, insha Allahu zan ci gaba da faranta miki kamar yadda kika ɗauki al'amarina. Zan riƙe ƙaninki, zan yi mishi biyayya ko don na samu lahirata." Murmushin jin daɗi Ummi ta yi, "Ubangiji ya yi miki albarka." Da amin na amsa kafin na fita ina share ƙwallar da ke zubo min. Na amsa mata ne don na faranta mata, domin matar ta mini komai, tamkar Halimatu haka ta riƙe ni. Bayan kwana 10, duk wannan kwanakin na yi su ne domin jina nake wani iri ga Halimatu da suka taso ni gaba da maganar matar Uncle. Ko ƙofar gida ban leƙawa, karatun Islamiyyar ma wata malama Ummi ta ɗauko min. Ina ji ina gani haka za su fita amma ban da ni. In kuma na ce zan bi su, Hanisa sai ta ce, "Bari na kira miki Uncle Arab ki tambaye shi. Idan ya baki izini to." Tsaki na kan yi na ce ku yi tafiyar ku. Zama Halimatu ta yi tare da fashewa da dariya. "Kai, Allah ya nuna mini ranar da Uncle Arab zai yi shagali in ga yanda zaki." A yaren da nake taje kaina na jefe ta da shi. "To Allah ya shirya ki, sahiba." Hanisa ta ce, "Illa wallahi kina da aiki, wannan gidan zaman shi sai kin shirya." Ɗaure gashi na na yi tare da faɗin, "Na dogara da Allah kuma insha Allahu shi zai kawo min mafita. Amma an cuce ki Illo. Uncle ya tsufa. Shekarar da ta wuce ya aurar da yaransa biyu, Mashkura da Mansura, 'yan ɗakin Zainaba. Ɗakin Zaina wanda uku ne duk mata, ita ce matar Uncle Arab ta biyu. Yanzu sauran Mazkura, Fure'atu na da biyar, Sadiq, Sagir, Sabila, Sa'ira, Sajida. Uwar gida kuma oga kwata-kwata Hajiya Nafisa tana da yara biyu rak, Jamil da Jumaina. Allah bai bata tun daga su Allah bai kuma bata wani haihuwan ba. Duk matar shi Fure'atu ita ce mai 'ya'ya. A taƙaice yaran Uncle 13, mata bakwai, maza uku. Gidan Uncle ana wani abu wai shi ƙazamin kishi. Domin wallahi mata uku nan gobara ne, har gwara Nafisa kishinta da sauƙi akan na Fure da Zaina. Na Zaina kuwa ta ce in baka yi ba ni guri, don har casu suna yi. Ban sani ba ko har yanzu suna yi. Illan ina tausaya miki saboda ke yarinya ce, zaki shiga cikin jigajigan boko. Nafi dakta ce, Zaina ma'aikaciya ce, Fure kuwa 'yar kasuwa ce, domin dukkaninsu nan ba su cika zaman gida ba sai Juma'a da Asabar da Lahadi. Ta ƙarasa maganarta tana sauke numfashi. "To amma ta ya kuke ganin zan ɓullo wa rayuwar gidan shi? Ni fa ban son tashin hankali da hayaniya. Ya min nawa gurin daban." Halima ta ce, "Mai wuyar kenan," domin ya gwammace ya haɗa su saboda gwara zaman su guri ɗaya. To masu sauraron mu, sai mu haɗu a kashi na gaba.